Mai asali mai kyawawan sa ba dan yabo ba.
Za a taimaka.
Kowa ya kalle ka Zakzaky ba zai so ya bari ba. Farin jini da kwarjini a gaya wani in ba shi ba. Da za ku aje hasada Zakzaky ɗaya ba na biyanka.
Ne dan Allah, tsabar kwarjini da kamala, bayan Zakzaky ban san wani ba, malami da tsoron Allah, ƙarshen dare iya
Shehu! La shehu illa shehu wa la sharika lahu.
da shi ke ɗaukar wahala, har ba za ya dace ba, wanda rabbi ke ƙaunar shi idan ka taɓa shi ka ga fushi.
Duniya kai kadai ne. Tabbas.
Sada a
Ya lahira bai shirya ba.
Takbir! Takbir! Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuma wannan da za a ɗan yi ƙasa da shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda bayani ya riga gabata cewa wannan wani taro ne inda irin wanda akan ce mana ƙara wa juna sani, wanda ba'adin yan uwa da suke sashen makarantu, manyan makarantu na gaba da firamare, ɗalibai da malamai na jami'o'i suka shirya a kan tunawa da kisan gilla da turawan mulkin mallaka suka yi a Barmi kamar shekara 110 yanzu kenan da suka wuce. To irin wannan mu'tamar ɗin sun yi shi shekara 10 da suka wuce, kuma sun yi shi ne a garin Bajoga. Kuma an gayyace ni na halarci shi wannan taron don rufe shi. Aka rufe shi kamar ranar Lahadi da safe a kuma can garin Bajoga ɗin. Yau shekara 10 kenan daidai wa daida. Wala Allah irin wannan abin da aka yi ɗin ne aka maimaita shi wannan shekara bayan shekara 10. To kuma a wancan lokacin shekara 10 da suka wuce na yi magana a can Bajoga ɗin da daddare ga al'umma, banda wanda aka yi masu 'yan boko kashe gari. To kuma Cikin abin da na faɗi a wancan lokaci shi zan so in ɗan maimaita mana, ko da wani sashi nasa in bai zama iri ɗaya ba, idai da yi kama. Wato akwai abin da ake ce ma al'umma da abin da ake ce ma ƙasa. Da Ingilishi nation da state. Akwai abin da ake ce ma nation, akwai abin da ake ce ma state. Wato akwai ƙasa, akwai al'umma. Waɗannan kalmomi waɗanda ake itlaƙinsu a kan gungun mutane da kuma sashi na al'umma ya zama sanannen abu don ana amfani da su yau da kullum domin bayyana al'ummu da ƙasashe. Ana faɗin cewa su abin da ake ce ma al'umma su ne mutane waɗanda suka tara tarihi iri ɗaya da al'ada iri ɗaya, suke magana da harshe iri ɗaya, suke da addini iri ɗaya. Su ake ce ma al'umma, nation. To kuma ƙasa shi kuma wannan yanki ne da ke da kan iyakoki wanda tana iya al'umma ta zama tana zaune a ciki. Har ma suna ba da misalin cewa ƙasa ba lale ta zama da al'umma sun zama sun daidai ba. Yana iya a sami ƙasa ba ta da al'umma, yana iya zama kuma al'umma ba ƙasa. Sun ala misali, akwai al'ummar Falasɗinu wanda yanzu aka ƙwace ƙasansu aka kafa Isra'ila. Yanzu a fi'ilan ƙasan ana ce mata Isra'ila ne, ba a ce mata Falasɗinu. Ko an ce mata Falasɗinu, to dai Isra'ilayawa suka mamaye wurin, su suke riƙe da gu. Saboda haka an mai da Falasɗinawa al'umma marasiyan ƙasa, al'ummar da ba ta da ƙasa. To ga wannan tarifi na meye ma'anan ƙasa, meye ma'anan al'umma, na san ba zai zama ba in muka ce ƙasa ba wani matsala dangane da gane meye ake ce ma ƙasa. Tunda yanzu ga shi ga sunan naki wanda ko mutum bai karatu ba ya sani, kan ji ana cewa Nigeria, Niger, Kamaru, Chadi, Sudan, Misira, ina ne, ga su duk ƙasashe wanda suke da kan iyaka. Akwai kan iya tsakanin Nigeria da Niger. Wannan ƙasa ce, wannan ƙasa ce. To amma mece ce al'umma? Idan muka koma ga tarifin al'umma, muka ce gungun mutane masu asali ɗaya da harshe ɗaya da addini ɗaya. In wannan shine tarifin al'umma, to za mu ga cewa Nigeria ƙasa ce mai al'ummu. Amma akwai wata al'umma sunanta al'ummar Nigeria? Akwai al'umma sunanta al'ummar Nigeria? Idan ka ce mutane masu asali ɗaya, al'ada ɗaya, addini ɗaya, harshe ɗaya, in shine al'umma, Nigeria al'umma ce? Tambaya. Amma Nigeria ƙasa ce? Eh, ƙasa ce mai al'ummu. To al'ummun nan an tattara su sunansu al'umman Nigeria? In ka ce eh, to tarifin al'umma ya wargaje. Ya nuna ka ce idan aka sami ƙasa ko ma mai yaya aka sa aka kawwana ƙasa, to waɗanda suke zaune a ƙasan sunansu al'umman ƙasa. Wannan tarifi na ƙasa da al'umma wani abu ne da yawo asali Daga Turawa, wanda su a ƙasashensu haka suke zaune. Sun zauna tun suna maguzawansu, tun kafin ma addinin Nasara ya je musu. Suna zama ne irin na nizamin ƙabilanci, wanda yake kowace ƙabila da inda take zaune. Har yanzu kuma Turawa ba su rabu da wannan nizami na ƙabilanci ba, wanda har yanzu akwai masu da'awan ƙyaman baƙi da cewa su ƙasansu tasu ce, kuma al'ummansu sai su kawai. Daga nan wannan abin ya asali, suka kafa ƙasashensu akan hakan, akan asasin ƙabilu, ko da ke ba su ce mashi ƙabila, domin abin da ake ce ma ƙabila su ne mutanen da suka haɗa asali guda, suna cewa mu 'ya'yan wane ne, shine ƙabila. Ƙabila tana zama ƙabila ne in mutanenta suna ganin su 'ya'yan wane ne. Wato in duk mutane suka ce asalinsu su 'ya'yan wane ne, to sun zama 'yan ƙabilansa. Larabawa kafin bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wa sun ɗori a nizamin ƙabilanci. Suna da gidaje waɗanda hatta ma in kalman da ake ce ma hai a da Larabci, hai unguwa kenan. To su a wurinsu ana ce masa ƙabila. Har wani mutum yana duba a kila tafi zai ga an ce masallacin ƙabila, domin su kowane hai mutanen wani mutum ne, su 'ya'yan wane ne suke zaune. Don haka ma ake ce musu banu wane, banu wane, banu wane. Kowace shiya na unguwa, gungun gidaje, duk 'ya'yan wannan area ɗin, duk 'ya'yan mutum ɗaya ne. Don haka ana iya ce musu 'ya'yan wane. Har kuma in ka sami ƙauye a lokacin, za ka ga duk 'yan ƙauyen gaba ɗayansu sun haɗa kai su 'ya'yan wani mutum ne, kuma su galiba ma suna ansa sunansa ne. Har kuma idan Laraba banda ƙananan ƙabilu suna da manya, wanda su ma duk asalinsu sunayen mutanen da suka gangaro daga asalinsu, za a ci 'ya'yan wane, 'ya'yan wane, 'ya'yan wane, 'ya'yan wane. To kuma a nizamin jahiliyar Larabawa kafin bayyanar musulunci, ƙabila ita ce asasin zama. Don ƙabila ɗin na da hawa-hawa. Akwai abin da ake ce ma baɗan, akwai ma abin da bai kai baɗan ba, akwai kuma abin da ya fi baɗan, hawa-hawa ne. Akwai ƙaramar ƙabila wadda ake ce ma hai, akwai kuma babba, akwai kuma akan haɗa ƙabiloli kuma su zama babba ƙarƙashin wata babban ƙabila. Kamar ka ce a cikin Larabawa akwai Mudar. Mudar suna da yawan gaske, kusan rabin Larabawa Mudar ne. To kuma su a cikin tsakanin su akan rarraba a ce wa'annan su ne Manazira, waɗansu ne Gatfan, wannan su ne Gassan, wa'annan su ne wane ne, suna da irin wannan. To kuma su a lokacin jahiliyar Larabawa ƙabila shine asasin komai. Idan ana rigima, kaga mutum biyu na rigima, to in ka zo kai balarabin jahiliya kana goyon bayan ɗan ƙabilan ku ne. Inda mutane biyu za su yi dambe, ɗaya ɗan ƙabilan ku, ɗaya ba ɗan ƙabilan ku, to da ka zo za ka daki ɗaya, ba ka tambayan ma me yasa ake faɗa. Ko ɗan ƙabilan ku ya tsokano faɗa, oho dai, kai dai kawai ɗan ƙabilan ku za ka kare. Kuma sa'ilin nan a lokacin su in ana faɗan ƙabilanci, in ɗan wata ƙabila ya kashe wani a wata ƙabila, to za su iya rama akan kowa ɗan ƙabila a wancan ƙabila ɗin. Don haka ne ma akan sami yaƙoƙin ƙabilu. To wannan shigen rayuwar iri ɗaya ne wanda da Turawa suke da shi, kusan shi ma akan wannan asasin yawo akan shi kuma suka kafa ƙasashensu na Ingilishi da Faransawa da Jamusawa da wane ne da wane ne, har suka kafa al'ummu ɗore a kan jinsi ɗin kowane. To kuma da lokacin da suka bazu duniya, suka fara mamaye ƙasashen duniya, sun zo da wannan zimman ƙarfafa ƙabilansu ne. Don kowace ƙasa tana neman ta bunƙasa arzikinta, ta mamaye waɗansu wurare. Don haka sai ya zama irin faɗan dokan daji, survival of the fittest, faɗan dabbobi, wanda ya fi ƙarfi shi sai zai mangare kawai.
Su ma a kansu suna haɗe juna. In ƙaramar ƙabila wata sai ta haɗe wata. Kamar yadda jahiliyar Larabawa shi, ƙaramar ƙabila in ta yi ɗan ƙarfi sai ta je ta mamaye na kusa da ita, ta kwashe matan da yaran ta a matsayin bayi, ta kashe mazajen, a rusa ƙabilan gaba ɗaya, a kwaso matansu a maishe su bayi, sai shi yaran su ma maishe su bayi, shikenan sai su zama 'yan wannan ƙabila ne. Da haka na ƙabila ta kan haɓaka. To kusan na Larabawa kuma na Turawa ma ya wuce haka nan. Shi ana share mutanen ne gaba ɗaya kawai, akan kawar da su ne, ya zama an babu ƙabilan ma samsam. Don da wannan zimman suka taso suka bazu, suna nema kowace ƙasa ta su ɗaukaka. Akan wannan asasin ƙabila suka kafa ƙasashe. Ƙasan Faransa ta Faransawa ce. Faransawa jinsin mutane ne wanda ke da asali guda da harshe guda da addini guda. Ingilishi wanda suka kafa Ingila, ko da ke su sun mamaye wasu ƙabilun, sun danne su da ƙarfin tsiya. Ƙabilan Welsh da Irish da Scot da ƙarfin tsiya aka danne su, aka maishe su ma Ingilishi. Ko da ke ba a ci masu Ingilishi ba yanzu, England daban ne, Scotland daban ne, Welsh daban ne, Irish daban ne, Ireland daban ne, amma dai suna ƙarƙashin sarauniyar Ingila ne. An danne su da ƙarfin tsiya. In kai ba ɗan ƙabilan Ingilishi ba ne, ba ka zama komai a Ingila. Ko ka zama na sai dai a mataki na biyu. Har yanzu mugun ƙabilanci shike gudanar da al'umman Ingilishi na yanzu, kamar yadda ke gudanar da rayuwar Turawa. To da shi wannan ne kuma suka zo nan. Sun zo nan ne ba domin su maishe mu ƙabilansu ba, sun zo nan ne domin su ɗauka ƙabilolinsu, ƙasashensu. Sun zo neman dukiya ne wanda za su ɗiba don su bunƙasa nasu al'ummomin. Don haka mutane ba su zama komai ba a bakin komai ba. Na Faransa sun yi wani irin nizami da suke ce ma assimilation, haɗiya kenan. Su sun ɗebi baƙaƙen 'yan Afirka sun maishe su Faransawa, amma sai sun zaɓa, sai wanda suka koyar, suka rene shi, suka yaye shi, suka zama ya tabbata ya zama masu a wurinsu, ya kai mustawan su karɓe shi a matsayin Bafaransi, to sai a bashi matsayin Bafaransi, ya zama ɗan Faransa. Wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka irin su Houphouët-Boigny da Sada Sango duk sun sami wannan ci gaban, sun zama Faransawa. Galibansu kuma duk suka kasance sun auri Bafaransiya, kuma har ma akan zaɓe su je majalisan dokoki na Faransa daga Afirka. Wannan ya taso ne sakamakon itikadin Faransawa cewa hanyar rayuwarsu da ƙabilansu ita tafi kowace a duniya. Ƙabilarsu ta fi kowace, kuma hanyar rayuwarsu ya fi kowane hanyar rayuwa kyau a duniya. Saboda haka akwai bukatan kowane mutum wayayye ya zama Bafaransi, ya riƙa yin sutura irin na Faransa, ya ci abincin Faransa. Da sassafe in ya tashi ya sha kofi, ƙahawa, ya ɗan zuba mashi wuski a ciki. Da yake shi Bafaransa ya ci gaba, bai ma damu da wanke bakinsa ba, baya wanke baki. To ya kansa ya waye. Da ya tashi da safe kawai zai antaya kofinsa ne ya zuba mashi wuski, sai ya tafi wajen aiki. Kuma in can 12 rana ta yi, to sai a jibga masa abinci himi, ya ci, ya ci, ya ta ci. Sunan shi wannan abincin luncheon, lunch kenan, luncheon. To luncheon ɗin nan zaka ga akwai wani burodi ya yi tsawon yaro ɗan shekara 7 da himin makaroni, ya ci, yana gashin bakinsa yana motsi, ya yago, ya dunga, ya yi wajen kusan awa guda yana cin abinci, sannan zai je kwanta. Ya kamar awa 2 ko 3 yana bacci, sannan ya dawo aiki. Don haka yanzu ƙasashen Faransa har da Nijar nan kaje, 12 rana za a tashi aiki, kowa ya tafi gida.
Sai kuma a dawo can bayan an ci abinci an huta an kwanta, sai a dawo kuma a ci gaba da aiki, sai a dawo ƙarfe 4 a tashi 6, haka suke aikinsu. To irin wannan suka bazu suna koyar da shi, of course da addinin Bafaransi da kuma harshen Bafaransi da tunanin Bafaransi shine ke ƙoƙari ya sa maka. To su Faransa akalla su sun yi wannan, su a wurinsu sun faransantar da mutane ne, amma daga baya sai ya zama irin kyaman bako ya fi tsanani a tsakanin Faransawa. Don su yanzu suna mugun bayan waɗanda suka assimilated ɗin masu suna ta kyamansu, har yanzu ba su zama cikakkun Faransawa ba. To wannan ina muku shimfiɗa ne don a gane cewa menene makasudin zuwan Bature ƙasar nan. Fakam da yawa mutane wanda suka jahilci zuwan Bature nan sun ɗauka shi Bature ya zo ƙasar nan ne domin ya ga a nan ƙasan ba ilimi, ba wayewa, ba ci gaba, kuma ga danniya. To sai ya zo da ci gaba da wayewa da ilimi, sai ya kawo ma al'umma, ya raba su da miyagun alkaba'is. Don wannan ma aka riƙa rubuta a riƙa koyar da yara cewa da can kafin Bature ya zo kanmu bai waye ba, muna ta kashe-kashen juna, muna tsaface-tsaface, har ma ana yin layya da mutum, kuma akan an ɗauka ainihin jarirai ababen ƙyama ne, har ma uwar jarirai akan kore ta ne, kuma akan kashe jarirai ne ma. Sannan wanda ta haifi jariri, ta haifi tagwaye nake so, duk wanda ta haifi tagwaye ta zama muguwa a gari, sai a kore ta, kuma su tagwayen a kashe su. Sannan kuma akan yi layya da mutum a yanka shi a ba dodo. Sannan kuma gashi ba ana tafiya tsirara ba riga, to sai Bature ya kawo riga. Kuma gashi ba a san addini ba, sai Bature ya kawo addini. Haka ne? To haka suke cewa. To sai mu ce to wannan abin da kuke cewa mun yarda cewa akwai waɗansu mutane suna tafiya tsirara, kun zo kun gansu tsirara, kun kawo masu riga. Akwai waɗansu mutane ba su iya rubutu da karatu ba, ba su san shi ba, kun kawo masu rubutu da karatu. Akwai waɗansu mutane da ba su da addini, kun kawo masu addininku. Akwai waɗansu mutane da ba su da wayewan kai, ba su da ilimi, kun kawo masu ilimi, amma ba ku kawo ma musulmi ba. Ba ku kawo mana riga ba, kun zo kun same mu da riguna ya kuma naku. Ba ku kawo mana karatu ba, don muna da karatu. Muna da littafin da farkon ayan da ya sauka shine Iqra bismi rabbik. Ko ba ku da wannan. Kuma in wa'yansu mutane suna kashe tagwaye, mu a wurin mu tagwaye ana girmama su ne. Saboda haka irin wa'yan abubuwan in akwai wanda kuka yi makar ku yi mana kuɗin goro, ku ce duk ƙasan Afirka haka kuka same su, ku faɗi wanda kuka sama hakan, amma ba musulmi ba. To tambaya, shi addinin musulunci nation ne ko state? Ƙasa ne ko al'umma ne? Wannan ba ku gane ba, ina tambaya. Musulunci ƙabila ne? Jini ne? Musulmi 'ya'yan wani mutum ne? Sunan shi Musulun? Musulunci saƙo ne na Allah ta'ala wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane ya ɗora su doron ƙasa, ya aiko manzansa da shi, manzanninsa ma zan ce, don shi wannan manzo shi ne cikamakinsu. In musulunci al'umma ne, to al'ummansa shine duk 'Ya'yan al'umma nan su ne duk masu itikadi da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, su ne 'yan al'umma. Saboda haka shi kuma asasin al'umma ta musulunci, asasin ta imani ne da aikin kirki, ba jini ba. Jini mu a wurin mu halitta ne na Allah, haka Allah ya ga dama. Na'am, an yi mu ƙabiloli daban-daban a da nassin Alƙur'ani, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun sanya ku mutane daban, sha'ab ya fi ƙabila girma. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mu muka sanya ku, inji Allah ta'ala, wato ma'ana mu muka halicce ku, muka sa ku kuka zama al'ummu daban-daban da ƙabilu daban-daban. Don sha'ab ya ɗan fi ƙabila girma, sha'ab yana iya haɗa ƙabilu daban-daban. To Allah ta'ala shi wannan halitta ne, ba wani ne ya zaɓi ya zama ɗan ƙabila kaza ba. In ka ganka a ƙabila, ka fito a wannan ƙabila, tambaya kai ne ka kaɗa ƙuri'a ne? Al misali, muƙaddara kai Bafulatani ne, to ƙuri'a ka kaɗa ka zama Bafulatani, to rawa ka yi aka mai sheka haka nan, ko ka ba da hanci ne? Ka ganka ne haka nan kawai Allah ya yi ka, khalas. Saboda haka idan ma abin tinƙaho ne, to ba tinƙaho za ka yi ba, godiya za ka yi, Allah ya yi ka wani, saboda Allah ne ya ka haka nan. Idan kuma akwai wani wanda ake raina masa, a ce shi kuma nasa kabilan ana raina masa, to shi kuma shi ya kansa haka nan, ya ga kansa haka nan. Saboda haka kabila ba za ta zama asasi na kafuwan al'umma ba. In ko har ta zama asasi na kafuwan al'umma, za ta zama asasi na zalunci da mugunta, kamar yadda ya kasance lokacin da ake mulkin kabilanci a Larabawan jahiliya, wanda yake mutum ke goyon bayan ɗan ƙabilansu, yana da gaskiya ko baya da gaskiya. Idan da yawa ƙabilolin faɗace-faɗacen ƙabila da aka yi a jahiliya, an yi su ne aka zaka ga sai ka sha mamaki mai haddasa wannan faɗa ɗin. Al misali, akwai yaƙin da aka yi da aka kira Harbul Basus. Aka ce wata mata sunanta Basus, ita ce asalin ta haddasa yaƙin. A menene asalin yaƙin? Tsakanin ƙabilu biyu ne, tsakanin Banu Bakar da Banu Taglib, akan taguwa tana zuwa tana shan ruwa a inda su Banu Taglib ba su yadda Banu Bakar su kawo taguwansu ta sha, abin dabbobin su sha ruwa ba, sai ita Basus tana tura taguwanta. To suka kashe mata taguwan, su kuma 'yan Banu Bakar suka ce sai sun kashe musu raƙumi, sai aka shiga faɗa. Har shi ne wata karin magana da ya shahara a Larabci, la na qatali wala jamala fi hazar har. Sai zama yanzu karin maganan Balarabe sai ce la na qatali fi hadar amr, kamar yadda Bahaushe ke ce ba ruwa na wannan al'amari, to shi sai ce ba taguwa ta, saboda an yi rigiman akan taguwa ne. To sai da suka shekara 150 suna yaƙi. Yaƙi tsakanin Aus da Hajar, wanda aka ce ‘ya'yan ƙila ne, wata mata sunanta Ƙaila, ita tan take da Aus, ta haifi Aus, ita ta haifi Hazraj, da uba daban-daban. Ta aure wani, ta haifi Aus, ta haifi ta bayan kuma ko sun rabu ne ko ya rasu ne, ta aure wani kuma ta haifi Hazraj. So ‘ya'yan Aus da ‘ya'yan Hazraj sai suka zama ƙabilu biyu wanda suka zauni Madina kafin manzo Allah ya je can. To suna yaƙi ne da juna, shi ma yaƙin sai dai shekara 120 ana yi. Akan mene asalinsa? Wani ne ya je farauta, ya ga abin farauta ɗin ya harbe cilla kibiya. Da ya cilla kibiya sai wata mata ta gilma, maimakon ya sami abin da yake farauta ɗin sai ya same ta, sai ta mutu. Sai 'yan ƙabilan matan suka zo suka kashe shi. Su kuma suka ce ya za ku kashe aiki, su ma suka kashe, sai aka fara yaƙi. Sai ya zama ana kwana da takobi. Zuwa manzan Allah wannan garin ya kawo ƙarshen yaƙi.
Ba ruwanka kawai idan ana faɗan ƙabilanci kawai ɗan ƙabila kaza kawai za ka mangare, ya yi gaskiya ko ba mutumin kirki kawai shikenan, ba ruwansu kawai. Akwai ma wani kes na tsakanin Quraysh da Banu Bakar da aka ce wani yaro ɗan mai sukuni ya hau doki ingarma, ya shigan kaya masu tsada, ya tafiya ya je unguwan Banu Bakar daga Makka, unguwan Quraysh. Sai ɗin Banu Bakar ya dube shi ya ce, yaro zo, kai ɗan wane ne a Makka? Daga ina kake? Ce daga Makka ne. Kai ɗan wane ne? Ce ni ɗan wane ne. Yaro ga ku kyau ga kwarjini. Ya juya, bayan da yaron ya juya yana kilisa, sai ya ce, ya Banu Bakar, ba wani mai bin Qurayshawa bashin jini ne? Duk wanda ya shiƙar da jinin yaron ya shiƙar da babban jini. Sai wani ya ce, eh, akwai wani Quraysh ya taɓa kashe mana ba kakanmu, ya sai ya je kashe yaro, wai yara ma kenan. Suka zo kuma ma suka zo da gawan shi suka rataya a jikin Ka'aba, suka ce sun rama. Shi asalin faɗan Banu Bakar da Quraysh kenan, wanda ya zarce har lokacin da bayyana, har bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wa wanda har lokacin da za suka yi aka ce ga can manzo Allah ya rutsa da ayarinsu da suka taso daga Sham ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, sai suka ce kowane gida ba a ɗauke ma kowa ba, kowa ko dai ka zo ko ka kawo wakili. To lokacin da suke fitowa sai har sun shirin za su fita, sai suka tuna Banu Bakar fa abokanan gabansu ne. Idan suka fita su Banu Bakar za su zo su sami mata da yara su kwashe kawai. Sai suka fara tunanin to ya za a yi. Shine shi kuma shi ɗan yana son a je a yaƙin, sai ya je ya zo a sifan shugaban Banu Bakar, ya ce ainihin la galiba lakum al-yawma wa inni jarun lakum. Sai ya ce ai faɗan tsakanin mu Banu Bakar da ku Quraysh faɗan cikin gida ne, amma Muhammadu ai abokanan gaban mu ne duka, mu je kawai. Sai ma suka sashi babban kwamanda. To ku lura asalin kashe-kashe ne, ka wannan kashe wannan kashe, kuma wannan har yanzu ɗabi'an kabilanci kenan. Har yanzu kaji kabilanci irin wannan ne, ba ana batun waye mai gaskiya ba, waye ya dace ba. Amma sai ga manzannin ya zo da alkur'anin da ke cewa Allah ne ya sa ku shu'uba wa qaba'il saboda mene? Lita'arafu, don ku san juna, don a ce kai daga ina kake, ce kai kaza ne, kai ma daga shikenan kawai lita'arafu, ba domin ba lita shajaru ba, ba don ku yi faɗa ba, don ku gane da juna. Yanzu muƙaddara duk da an mana halitta duk iri ɗaya, duk gaba ɗaya mu kowanne mu iri ɗaya ne, kuna tsammanin ya zai me zai faru? Duk kamannin mu ɗaya ne, me zai faru? Kun sa akwai rigima ko? Na ji kun yi shiru. Ka sa akwai rigima, a ce duk irin mu ɗaya ne, ba mu da bambanci. Kowa ne ka gan shi ka ce wani ce a ba nemi wani ne, ni ba ni ne. Ƙarshen ta ma sai yara sun nemi babansu, kai ma har uwar gida ma sai ta nemi mai gidanta, ba ta gane shi ba, saboda duk irin mu ɗaya ne. To sai Allah ya ba kowa da sifofinsa daban-daban, ya mu ƙabilu daban-daban da iri daban, a ce wanda gani za ce a wannan wane ne daga wuri kaza, ya mana harasa daban-daban. Wa min ayati ikhtilafu alsanatikum wa alwanikum. Ayoyin Allah ne, ayoyin Allah ne bambancin harsunan ku da launin ku, ayan Allah ce. Amma sai ya gaya mana asasin fifiko, ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi a cikinku a wajen Allah, wanda ya fi a wajen Allah cikinku shine wanda ya fi takawa. Da takawa ake samun fifiko, a ce wane ya fi wane, ba da ɗan ƙabila kaza ba, ba da ɗan wani jikan wani ake fin wani ba. Mutane duk mutane ne, halittan Allah ne, ba bambanci tsakanin launi da ƙabila. Kuma wannan manzo yana ce la farqa bainal arabi wal ajami illa bittaqwa. Babu bambanci tsakanin balarabe da ba balarabe ba sai da takawa. Da takawa ne ake gane wane yafi wane, ba da jini ba, ba da ɗan wane ba, ba da launi ba.
Ba da kamannu ba, domin wannan yin Allah ne. To ina kawo muku ne duk ku lura cewa mu asasin da aka muka ɗora al'umma akai, wanda aka ɗora, wanda manzon nan ya kafa al'umma akai, ya ɗora ta ne akan asasin imani. Ya gina al'umma a Madina wadda bata ɗoro kan ƙabila ba, ya zama da Balarabe da ba Balarabe ba. Ba a ɗauko wani domin shi ɗan wani ƙabila ne aka kawo shi aka jawo shi a jika ba, ko aka ba shi mukami domin a raba geopolitical zones ba. A ce ya kamata mu sami mai kiran sallan mu ya zama baƙin fata, eh to a kira Bilal. Ya kamata wa ne kaza ka a'a, imani ne da takawa. Bilal ya yi imani ne, ya sha wahala, ya yi hijira, ya kasance tare da Annabi, ya cancance kira sallah ne zama kira sallah manzo Allah, ba domin shi baki ne ba. Kamar yadda kuma Abu Lahab ba Quraishi ba Hashimi, yayan mahaifin manzon Allah, aya ta saukace ta ce masa tabbat tabbat ya da Abi Lahabin wa tabbat. Abu Lahab ba Balarabe ba ne, Balarabe ba Ƙuraishi ba Hashime, yayan mahaifin manzan Allah, amma da bai imani ba, tabbat. Kuma aka haɗu a Badar, yawmar taƙal jam'ani, yawmar furqan, jama'u biyu, ɗaya mumina ɗaya kafir. A jini wani ɗan uwan wani ne, wasu ma ɗan gidansu ne, amma suka haɗu suka kwama akan wani asasi? Ina tambaya ne, akan isa imani, yawa akan imani, imani ya farraka su. To kun ga shi manzo Allah shi ya kafa al'umma ne ba bisa ƙabilanci ba, bisa ƙabilanci aka kafa al'umman nan ba. To amma yanzu Bature wanda yake asasin ƙasashensa, daulolinsa da yake da England, France, Jamus, ina ne, Belgium, menene, akan wani asasi suka kafa ƙasashen nan da al'ummun nan? Ku gaya mini. Ƙabila, akan ƙabila ne. Me yasa suka zo nan? Don su bai sai mu 'yan ƙabilar su? A'a, don su saci dukiyoyinmu, su ɗiba su ƙarfafa ƙabilolinsu. Sai domin bukatan haka nan sai suka ƙirƙiro mana ƙasashe, suka ce nan Nigeria, nan Niger. Alhali da mu da Niger uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, harshen mu ɗaya, asalin mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, wai amma wasu Niger, wai su mulkin Faransa ne, nan kuma wai mu Ingilishi. To mu yanzu an yi wai an mana nation, an yi mana state. Kun san state ɗinmu? Nigeria. To kun san wai mu zuwa ne ne? Mu wai Nigeriawa ne. To kuma yanzu mu al'umma ne, muna da ƙungiyar ƙwallon ƙafanmu, muna da tutanmu, muna da shugabanmu, kuma sunanmu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambancin addini. Ƙasa ɗaya makoma ɗaya. Duk cikanmu sunanmu Najeriya. To fa malam, duba da kyau yanzu da Allah inda za a taso ranar alkiyama, a ranar lahira, ka ji mala'iku suna cewa ina Najeriyawa. Wallahi na san za ka nemi maɓoya.
Don ka san aka tattaro 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu, kana tsammani ina za a je? A'a, ban ce ka faɗa ba. Idan aka ce to ka san inda aka ce ina 'yan al'umman Muhammadu, kila ka ce za ka shiga. In ka zo mala'ika ce a za ka yi ɗan Najeriya ne. To nan fa za ka fara ce a to ai ina amma musulmi ce a to ba ka ce kai ba Najeriya ne ba, ba tsakaninka da wani ɗan Najeriya ba bambanci, kuma mu ƙasan ku ɗaya, al'umman ku ɗaya, makoman ku ɗaya. Shi annabi ya kafa Najeriya ne? Ina tambaya, Allah ne ya yi Najeriya? Ya yanka nan wuri ya ce ku sunan ku Najeriya? To wane ya yanka muku? Yau bature ne. Ko ya sa muku sunan Najeriya, ko rago ma bai yanka ba da ya raɗa muku suna. Sunan ma da walaƙanci a ciki. To a wancan karan ina ke faɗin cewa to kai kan wani ce ma to ba ƙabila ne ba kuma ƙasa ne. In akwai addini sai mu ce a ba mu ce maka ba, akwai ƙasa akwai ƙabila. Ba gashi ba Allah ta'ala ce waje alnakum shu'uba shu'uban wa qaba'ila. Waye ƙabiloli? Ya Allah ya ƙabila, ba mu kai ƙabila ba, amma ƙabilanci ne ba yi da kyau. Me ƙabilanci? Nuna bambanci a bisa asasin ƙabila shine bai da kyau, amma ƙabila halittan Allah ne. To ƙasar nan iyakokin ƙasa da shuke-shuke da ruwa wanda ya kawwana yankin da ake ce ma Najeriya, Bature ya yi? Bature ya yi ƙasa? Shi ya keta kogi? Shi ya tsiro da tsiro? To ka gani. Muna nufin in ya zama asasi na aƙidan mutane shine 'yan ƙasanci, to ya zama musu a madadin abin da musulunci yake ma al'umman musulmi, shi kuma 'yan ƙasancin yana ma ɗan ƙasa. Domin su turawa actually addininsu shine wannan 'yan ƙasancin, don shi ya zaburantar da su, shi ya zaburantar da su, shi kuma yasa suka zo nan domin ƙarfafa ƙasashensu. Su imani suke da wannan. To mu kuwa muna da abin da muka imani da shi, wanda mu kuma shi ke zaburantar da mu, shi ne asasi na aƙida, asasin imani. Mu shi ke zaburantar da mu, mu ƙabila a wurinmu ba ya zaburantar da mu. To tambaya, ba a ƙasashe ne ya haramta ne musulmi su ƙasa? Suna yin ƙasa, amma zai zama asasin ƙasan menene? Menene asasin ƙasan musulmi? Ƙabilanci? ‘Yan ƙasanci? Mene? Yau musulunci. To kowace ƙasa da takan riƙa alfahari, takan riƙa alfahari kamar su turawan Turai ɗin nan da suke da su, za 'yan Faransa suna alfahari da Faransanci, suna ganin su suka fi kowa. Ingilishi kuma yana ganin ya fi su, su kuma suna ganin sun fi Ingilishi. Bajamusi kuma yana ganin duk ya fi su, su kuma suna ganin sun fi Bajamusi. Haka nan abin yake. Sa kowanne yana tinƙaho da ainihin abin da kakanninsu suka haƙaƙa, wani abu da suka yi wanda yake alfahari da shi, da wannan yake ganin ya fi wasu. To sun ce in an bi wannan ta'arifi na ma'anan al'umma nation, Najeriya nation ne. Kun san abin da ya maishe ta nation? Domin sun ce abin da ke mai da mutane nation al'umma shine tarihi guda. Sun tara tarihi ɗaya. Wannan tarihin sai ya zama shine asalinsu. To Najeriya ma al'umma ce saboda ta haɗa tarihi guda. Kun san tarihinta? Shekara kimanin 60 tana ƙarƙashin mulkin mallakan Ingilishi. Wannan shine tarihin, shine common history da ya haɗa. Me ya maishe mu duk cikin mu al'umma? Al'ummar Najeriya, ina tambaya ne. Idan za mu yi ta'arifi, za mu ce Najeriya al'umma ce, sai mu ce eh.
Me maishe ta al'umma? Kasamtuwan ta kasance ƙarƙashin mulkin mallakan Turawan Ingila har shekara kamar 60. Wato Turawan Ingila sun bautar da mu shekara 60, mu bayan su ne. To shi wannan bautar shi ya maishe mu al'umma, saboda mun haɗa tarihi ɗaya. Shi ya haɗa ba Najeriyan arewa da na kudu, saboda duk cikansu ‘yantattun bayi ne, in ba sun sami ‘yanci, ‘yantattun bayin Turawan Ingila. To duba da ka gani malam, ka san mutane suka riƙa alfahari, ka san kamar mutanen Misira suna alfahari su ne Misirawan daɗin nan wanda suka haifar da wani wayewa wanda ya isu ga dalolin nan ainihin kakanninsu suka yi. Kaga Farisa na alfahari su Farisa ne, saboda su suka haifar da wata babban daula da hatta Misira sai da ta biya su haraji. Su ma suna da irin wa'yansu hamshakan gine-gine wanda ake zo a gani wanda kakanninsu suka yi. To munan in muka zo, ɗan Najeriya zai alfahari shi ɗan Najeriya ne, me zai shirin ƙaho da shi? Sai dai ya kai ka Badagry ya nuna maka inda ake ɗiban bayi da yadda ake ɗaure su aka yi Amerika. Da lokacin da aka yi biki, sarauniya ta zo, aka sauke tuta na Ingila aka ɗaga Najeriya aka tafa. To shi ne abin alfaharinka, sai kai tsohon bawan Ingilishi. To tambaya, za ka abin alfahari ne wannan? Shi yasa Najeriya ba ta da asasin da za a yi alfahari da shi. Domin duk wata al'umma da ka ganta za ka ga tana da abin da take tinƙaho da shi, take alfahari da shi. Amma Najeriya ba da za a ɗan Najeriya ya alfahari. In ku haye alfahari sai ce sai ni wanda ban kaina bai waye ba, ina nan maye ɗan bori matsafi, baturen Ingila ya zo ya kawo man ilimi alhali ni jahili ne, ya bani riga alhali ni tsirara nake tafiya, ya koya mani ilimi alhali ban san kame ba, ya wayar da ni alhali ina da duhun kai, ya bautar da ni alhali da dama ina kara zube nake bautar da ni, kuma ya yanta ni. Wannan abin alfahari ne? Yawa. Kuma yanzu ma kun san me harshen mu, harshen Najeriya, kun san menene ainihin harshen ƙasa? Kun san menene harshen ƙasar nan? Wai Ingilishi ne. Shine official language. Wai mu Ingilishi ne. Alhali shi Ingilishi a Ingila harshen ubansa ne. Kai ma na ubanka ne kai ma. Eh mana, shi zai alfahari da kayan su ne, nasu ne, kai naku ne. Wai suna ka harshe sunan shi ba na kyula. Ko mai ba na kyula yake nufi ban sani ba. Ingilishi wai shine harshen mu, wai shine harshen ƙasa. To ina haka nan muka zama nation, wai kuma haka za mu zama ma. Haka wasu ke gani. Abadan mu bayi ne. Matuƙar Najeriya ta wanzu, za ta wanzu ne domin kyautata ma waɗanda suka ƙirƙire ta, domin ba su kafa ƙasar nan domin mu ba. To tambaya, me kake nufi? Zaman ya ce to ni maganan ga me kake nufi? Za mu wargaza Najeriya ne? Eh, eh, eh. Wargazawan za a yi. Lalle ba mu bukatun Najeriya sam. Wani abu muke buƙata wanda za mu yi alfahari da shi. To tambaya, muna da abin da za mu yi alfahari da shi? Kakanninmu sun yi wani abin alfahari? Yawa, mu kafa akan wannan asasin. Dan me za mu haɗu akan abin da mu ba abin alfahari ba ne a wurinmu, abin takaici ne. Dole ne ai Najeriya, Najeriya mato. Ba dole ne a Najeriya ba. Ko kuna tsammanin an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne?
Dole ne mu Najeriya ba. Abin da ya zama na lazim shine mu shine mai addini. To akan shi, akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma. Al'umma ɗore akan itiƙadin mu. Yanzu mu ba bar mu, ba ba mu abin alfahari ba, an ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. Shi yasa kuma matuƙar ƙasar nan ta wanzu, lalle ba ta wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taɓa amfanin mu ba har abada, har sai mu in kafa namu. To tambaya, kafin Bature ya zo kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? Yawwa, sun kafa. Ko kuma manta da jihadin shi Usman ɗan Fodiyo ne? Shekara 100 kafin zuwan Bature an kafa daula a asasin imani. Shi kuma Bature da ya zo ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin, ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaƙi. Ya macin ya je Sokoto, ya rutsa da Sokoto, ya shiga ta ƙofa guda. Ashe ya yi mu mutane abin da ake ce ma ƙofar rago. Can duk ƙofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwanton ɓauna. Da wuta ya yi wuta ta ƙofar da suka shiga, ƙofar taramniya, duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi. Don sojoji sun yi kwanton ɓauna a duk sauran ƙofofin garin, duk wanda ya fita sun harbe. Wayan ba wanda ya saura, wanda shi sarkin musulmi a tayar da ya fita, ya fita kafin su je garin. Kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi. Suka cin masa a Barmi. Kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawwaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawwaki. Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashi, sun kisa, sannan shi Lugard ba tare da ya ɓoye ba, ya yi jawabi a Sokoto. Ran da ya shiga Sokoto, ranar 15 ga watan Maris 1903. Ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina ga muku abin da Lugard ya faɗa ke. Ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta. Amma mu yanzu Turawan Ingilishi, mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakan ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma muna da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shi ne yanzu zai mallake ku. Kuma har ma ya yi dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, aka ana ga musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugard ya yi wannan, bai tsaya nan ba. Aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su, aka tara su a Lokoja a wani wuri. Aka yi masu bayani, aka ce masu da can kun ga tutanku, aka ɗauko tutan Ɗan Fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan Ɗan Fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki. Aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan. Aka kawo ta aka cinna, sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan ne. Duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko Alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma kawo makoransu. Aka ɗauko wani tsinannen bature ya kwara azzakarinsa ya tsulala ma Ƙur'ani fitsari.
Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yuftara, ya auku ne. Karanta tarihi ka gani. Ya tsulla ma alqur'ani fitsari. Ya suka ce to daga yau dokan alqur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya, ya ɓoye? A sarari ya nuna muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashinsa ne. Wannan al'amari ya ishi, ya cancanci a ce kuka muke yi. Amma sai muka waye gari wai mai mutane alfahari da bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala na shi inna shirka la zulmun azim. Wai ya kawo adalci ne, wai ya kawo ilimi. Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi, a ranar da zai biki, za a yi bikin naɗa shi sarki. Ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da Bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne cin Sokoto da yaƙi. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaɓen sarkin musulmi ma sai in a dama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne. Har alfahari suke sun zama abokanan, sun zama ƙarƙashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini ba ne, karkace man ba addini ba ne, sai dai in kai ƙidahumi ne. Ko kobanka mai bankaura mai huji, in kana nan da shi ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗanmara. Duba kan sarkin za ka ga cross, duba ɗanmaran, ɗanmaran Yahudu ne. Karka ce man ba addini ba ne, addininsa ya kawo. In kuma ka ce man ba addini ba ne, to komi ne shi amma ba musulunci ba ne ko? Don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ruwa, ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne, ba wani abu rashin ruwa da addini da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasar nan musulunci shine babban abokin gaban ƙasa. An ayyana. Yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake faɗa. Me kuma kake jira? Su sun ayyana maka a sarari yanzu da suka ɗora su musulunci da abokin gaba. Na'am, sun iya yaƙan musulunci ɗin. Suna yaƙan shi ne da sunan ta'addanci, amma su suke ta'adda. Su za su yi ta'adda su bana ma musulmi su dira masa. Amma musulmi kawai ke yin ta'adda. Alhali ga su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Ba su kafa ƙasar nan ba sai da suka yi daloli da gawawwakin kakanninmu. Aka ce lokacin da suke ba da labarin yaƙin Barmi, suka ce su abin da ya ba su mamaki, akwai wasu mutane, akwai wasu jama'u da suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba gudu ba ja baya, sai dai ko su mutu, amma ba su sallama bature ba. Sai suka haɗu suka ɗaura ƙafafuwansu da igiyoyi, haka nan suka riƙa yaƙi har suka mutu gaba ɗaya. Sai aka ga gawawakinsu da igiyoyi a ƙafafuwansu. Sannan kuma sai aka ce, sai shi ke ce, sai shi wani baturen da ke ba Lugard rahoto, sai ya ce abin da ya bani mamaki, akwai wani mutum ya hau kan ganuwa, shi bai gudu ba, ya tsaya har aka harbe shi yana kan ganuwa, bai ja baya ba. Sai ce ya baka mamaki, ya ce mutum 40 suka yi haka nan a Sokoto, wanda suka tsaya kan ganuwa sai dai su mutu. Yanzu ku tsaya wanda suka ba da ransu ɗin nan sai dai su mutu da sallama bature, in suka gamo nan ba tsine mana albarka za su yi ba.
Sun ba da jineninsu, mu mana alfahari da Bature da ya kashe su. To yanzu abin da muke cewa shi, in yanke muku magana a taƙaice, ba wani asasi da Najeriya ta kafa akai. In ma ta kafu akan wani asasi, sunan asasin hawiya, ta kafu akan hawiya ne mai ribdawa. Muna son mu kafa al'umma wadda take da asasi, al'umman da za mu yi alfahari da ita. Al'umman da za ta karɓi kowa a asasin imani. Na'am, ta yi mutum ya ce to yanzu dai kuna neman yin wato za su kafa ƙasar musulunci, ku koruwan ku ce kowa ya zama musulmi, ku tilasta mutane. Sun ce o'o, ka duba tarihi ka gani, ka duba tarihi ka gani. Kafin ma Bature ya zo, dama can ba kowa ne musulmi ba ƙarƙashin daular Shehu, amma musulmi wanda suke ba musulmi sun zauna lafiya lau ƙarƙashin daular su, an kare masu haƙƙinsu. Amma asasin al'umman shine addinin musulunci. To shi irin shi muke so mu yi. In ba za ka yi musulunci ba, za a yi kara biddini, ba wanda zai ce maka ka zama musulmi. Amma mu ba za mu ce saboda kai wai mu aji addini ba. Abinda suke cewa, to kana nufin kenan ba duk ai kasan akwai addinai daban-daban, ba nufin za ku ba bambanci addini za ku? A'a, ba haka abin yake ba. Yanzu akan wani asasi ake, akan wani asasi ake. A wannan asasin shi ba sunan shi musulunci ba ne, amma mu musulmi muna ciki, ko ba haka ba ne? To mu ma za mu kafa asasi sunan shi musulunci, su ma su kasance a ciki. Al-islamu ya alu wa la yu'la alai. Sai a kare maka yancinka in kai ba musulmi ba ne. Duk addinin da kake da bukatan kai kai abinka, ba mu da matsala da wannan. Amma ba haƙƙin, kana da haƙƙi, muna da haƙƙi, amma ba shi daga cikin haƙƙinka mu mu aji addinin mu duk mu zauna tare da kai, ba haƙƙinka ba ne. Ko haƙƙin wani ne wanda ke ba musulmi mu aji addinin mu duk mu zauna tare da shi? Abinda suke ce mana kenan, ko aji addinin ka waje guda sai a zauna da wanda ke ba musulmi. Na Bahaushe yana ce an kaji mutum ya ce ai wasan jifa ya taka dutse. Ainihin tun da kaji sun ce a yarda addini, ba su da addini ne. Ba wanda yake da mutumin da zai ce a yarda addini, ai ba da addini kenan. Balhalanta kuma fi'ilan gaskiyan magana shine lalle ba an aji addini wani addinin su ba ne, addinin su aka bi. Abinda ake yayi daidai a tunanin su, mu ne bai mana daidai ba. To za mu kafa asasi akan addini ne, al'umma dole ta koma turban imani lazim. To ita wannan al'umma ita ce za mu yi alfahari da ita. To ya za mu yi da Nijeriya nan? Sai mu ce in dai Nijeriya ce, in ya so ta tafi jahannama. In ƙasa ta kafu akan addini, in dun Nijeriya ta zama tana ciki, falillahi alhamdu. Sai ma mu ƙara, mu ba mu ga dalilin sa ma za a yi Nijar ba, Nijar ma ta shigo. Ba mu ga dalilin Kamar ba, Kamar ma ta shigo. Za mu kafa al'umma ne asasin a bisa asasin addini. Iyakokin da Bature ya kafa don bukatan kansa ne, ba don bukatan mu ba. Ba mu da bukatan iyakokin da ya ci a shata mana. In wani yana ya ga cewa in dai za a kafa al'umma asasin addini ne sai dai ya fita, to ya fita. Amma domin shi ba za mu fasa ba. Wannan al'umma ita ce za mu iya alfahari da ita, mu ce al'umma ce ɗora akan aƙida. To kuma wa'annan tun da suka kafa, ba zan tsaya ba, tun da suka kafa abin da suka kafa, sun san abin da za su iya yi don tabbatar da wannan. Daga cikin yunkurin tabbatar da abin da suka kafa shine samar da rigima a tsakanin musulmi.
Don shi a rigima tsakanin musulmi yana amfana su. Duk maganar nan da nake ina cewa musulmi ne. In ka ji wani bayan ya tashi maganar yana cewa to wanne za a yi a cikin musulunci, ai iri iri ne, to ba Yahudi ne ko yana masu aiki bai sani ba. Musulunci guda nawa ne? Iri nawa ne? Mu dai ɗaya muka sani. In kai anaka ya kasu kashi kashi, to kuma ba san inda ka samu ba. Kila mu dai na wajen Annabi Muhammadu muka sani, ko kai naka na annabi wane ne ba mu sani. Su suke amfana da rigima tsakanin musulmi da musulmi, don haka su ma suke assasa ƙungiyoyin faɗa da musulmi. Yanzu wani bayan da suka ce yanzu fa addinin musulunci yana mai yunƙuro ya taso, saboda haka akwai kokawa a cikinsa. Don haka dole mu duba musulmi mu ga wani ɓangare za mu ɗauka, wani za mu taimaka. Sai suka duba suka ce wai musulmi sun kasu kashi uku a fahimtarsu. Akwai masu traditionalist wanda suke abu a gargajiyance, wanda su sallah da wuridi ya dame su. Sai kuma akwai masu tsatsauran ra'ayi wanda suke cewa sai dai a koma musulunci kawai. Sai kuma 'yan tsaka-tsaki, 'yan bayyana-bayyana wanda suka turantu sosai, suke ganin cewa eh, abin da yadda bature yake kuma, amma dai a yi musulunci. Suka ce to yanzu wanda suka kamata su tafi da su su ne 'yan bayyana bayyana. To amma kar su ɗauka 'yan bayyana bayyana ma lafiya da wani, domin shi musulmi musulmi ne fa, wata rana yana iya canzawa. Saboda haka kar a ɗauki wa'annan 'yan tsaka-tsakin a ce na gida ne, tun da dai ba nan ba ne, musulmi ne, yana iya juya ya ci shi musulunci shi zai. Sannan kuma traditionalist ɗin nan suna da amfani, na gargajiya nan suna da amfani. Kar a ɗauka kuma su kawai ibadodi kawai suke yi, a ɗauke su cikin sauƙi, suna iya zama haɗari. Don in suka ga 'yan tsaka-tsakin nan sun fara hulɗa da bature, za su yi faɗa da su. Saboda haka su ma akwai bukatan a bi su taka-tsantsan. So su kuma masu tsatsauran ra'ayi, masu ɗaukan makamai, suna da gingimu, to su ma suna da amfani. Ko da ke su haɗari ne, amma suna da amfani. Turawa na iya amfani da su domin kawo rikici cikin musulmin kansu. To kuma yanzu fi'ilan abin da suke kenan, kowanne sun kurɗa, su suke yin ma ƙungiyoyin ta'adda. Saboda haka duk wanda ka je yana ƙoƙarin ya raba kawo kan musulmi, to lalle su yake ma aiki, domin su za su amfana da wannan. Amma kar na saba ina kan yi wa'azi in ƙarƙar magana da cewa da ba da fata. Yannan fa lokacin da muke ba lokaci ne fa na tabbatan addini. Allah fa ya ga daman fa addinin nan fa zai fa tabbata, domin alƙawari ne, kuma Allah baya saba alƙawari. Saboda haka addini kam kamar ya dawo, kuma kamar ya mallaki duniya, ko ana so ko ba a so. Saboda haka ya rage ma mutum, za a yi da shi ne ko kuma ba za a yi da shi ba, amma za a yi. Saboda haka in kana ya rage maka ka zaɓi ko kai a yi da kai ko kuma a yi ɗin baka, don ka fice ba zai hana a yi ba, sai a yi baka. Ya kamata mutum ya tunanin wace gudunmuwa zai bayar ne, maimakon ya tunanin shi ya zama ɗan zura ido. Kamar yadda duk lokacin da ka ga gwagwarmaya na dawo da addini, mutane sukan kasu kashi uku ne. Ɗaya, 'yan ƙalilan masu gwagwarmaya su fafata. Ɗaya kuma azzalumai waɗanda suke ganin wannan dawon addinin za su rasa mukaminsu, saboda haka za su yi faɗa da abin. To ɗaya kuma ɗan zura ido, su ne majority. Wane zai buge mu bi shi? In azzalumai suka murƙushe 'yan gwagwarmaya, ya bashararke ce hawa kawai ka tashi ka ja da manya ga irin tsiyan an gama da. Idan kuma 'yan gwagwarmaya suka murƙushe azzalumai, sai ya bashararke, ai da na son ku ne akan gaskiya, ko da ku ga an yi da ni ba da gangan jiki, ina tare da ku a zuciya. To Cikin ukun nan wanne kake so ka zama? Zaɓi ɗaya. Ka zaɓi ɗaya, amma in ka zama ɗan kallo to kar ka ɗauka komai lafiya, don tana iya ka mutu kana ɗan kallon. Saboda haka kaga gobe kiyama kenan da Allah zai tambaye ka ya kake ganin ana cewa a koma ga addini na sai baka bada gudunmawa ba, za ka ce ai na ɗauka abin zai nasara ne sai a tafi da ni, sai kuma ba na yi rashin sa'a ba, ai nasarar ba masu na mutu. To ka san ko ba za a ce maka to tun da haka nan ne je ka aljanna ka sami ladan abin da kaga dai ya rage maka dai. Yanzu dai abin da muke cewa shine insha Allahul azim addini kamar ya dawo. Wannan kuma ba kawai hasashe ba ne, muna ganin alamomi ne. Kuma ma har su ma azzaluman su ma sun sani an tamma ta kaɗa. Lokaci kawai ake jira. Allah ya nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah za ta filfila a wannan ƙasa, ya zama ba za a yi komai ba sai an ce ƙala Allah ƙala rasulullah. Insha Allah ya samu a cikin kuma wanda zai amfani da su domin wannan, domin tabbatar da wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tutar kalmar nan ta Allah la ilaha illallah, mu ita muke so ta filfila ba ta jahiliya ba. Da sunan Allah mai rahama subhanaka jallallah. Wani yake.
اللهم صل على محمد وعلى محمد، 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 اللهم صل على محمد. Allah madaukakin sarki ka ji tausayin wannan al'umma ta mu. Allah kar ka kyale mu a halin da muke a ciki. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka, ka kiyaye mu da kiyayewanka. Masu nufin musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida musu sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka kiyaye musulmi da musulunci, ka rugurguza makiya addini, ka tarwatsa su, ka sa kullinsu ya koma a kawo kansu ya rabbal alamin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما عرفتنا منه فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
Hakuri a tsaya inda ake. Ina mawaƙa suke? Ana buƙatar harisawa in sun tashi su taru ta gefe da Allah.
Allah ka tsawaita rayuwar Sayyidu Zakzaki arifin billah. Assalamu alaikum.
Da cewa yau ana san da yawa cewa akwai receipt na tunin nan fodiyo ana sai da shi ₦100 da wani sai da insha Allah.
Suna fasa bayani.